بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi gashi ya sake yi mana baiwar haɗuwa da juna cikin wannan yini na ranar 19 ga watan tara, wata na Ramadana. Bana hijiran manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 shekara 43, yini na 20 daidai ga watan April, shine watan huɗu a miladar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci ke ganin bana shekara ce ta 2000 da shekaru 22. Kuma mun gode maka ya Ubangijin talikai, ka sake ba mu ikon ɗora darasi wato na tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan sura mai girman daraja, Suratu Sajada, da mun yi karatu ciki har zuwa kan aya ta 11 da Allah ya nufa muka tashi je da burin dawowa yau, gashi Allah ya ba mu iko. Mala tafsiri ya ce sun mazakara ta'ala, sai kuma Ubangiji ya ambata wato nadamata mallam yuslim bil amali mimma fil kitab, bima fil kitab. Ya nuna irin ladamar da wanda bai miƙa wuya ga abin da yake cikin littafin Allah na Alƙur'ani ba, wato ranar tashi alƙiyama zai muguwar ladama mara amfani a gare shi. Allah ya ce walau tara, ya kai wanda ake zantar da kai Alƙur'ani mai girma, inda kana ganin wato menene idil mujrimuna, lokacin da masu laifi kafirai na kisu ru'usihim, suna wato sun dukar da kansu, ba sa daga ido. Wai Bahaushe ce kunya ida take. Aika aika da suka yi ta kai aika aika, ba sa iya daga ido saboda kunya ta lulluɓe su. Inda rabbihim, a wajen ubangijinsu Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato kuma a ranar kai ka ce ba su ne masu wancan girman kai a duniya da kafirci da rungutsa cikin laifi gaba da gaba, kai ka ce ba su ba ne.
A ranar tashi alkiyama kuma sai suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wato absarna, sai suna nuna wai su karan kansu sun jawo abin da suka sa kowa ya gansu, wato a cikin abin kunya da koma bayanci. Kaga kafin kowa ya gansu ma ai su sun ga kansu ko? Wasamina, kuma mun ji, wato dangane da ƙin gaskata manzo da suka yi ko manzanni, gashi sun ji sun gani, sun sa wani ma ya ji ya gani. Saboda haka su dai kan sun riga sun kunyata. Yanzu dabarar da suka gano sabuwa ita ce kawai su suna son a ba su dama su tuba. Tuba sun makara da yi, wai sai a tashin alkiyama za su tuba. Son kuma suna ba Ubangiji shawara, farji'ina, ya Ubangiji ka mayar da mu ila duniya, zuwa duniya, a sake sabuwar duniya, a sake ba da umarnin cewa kowa ya kaɗaita Allah da ibada. Wato in an yi haka za su dawo su yi. Na amal salihan, za mu yi aiki nagari, bima wato amartana, da abin da ka umarce mu da shi, fil kitabi, a cikin littafin Alkur'ani, fiha, a duniya, wai za su dawo su yi. Yanzu wai su magana shakka da musu na gaskiyar musulunci su sun daina. Saboda haka inna muqinun, lalle mu kan mun sakankance Alkur'ani gaskiya ne, manzon da ka aiko da shi gaskiya ne, ba wai mun yadda muna kokwanto ba ne. Inna muqinun, lalle mu mun sakankance. Kaji ka fito mai ladabin gangan. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
To aikin isar da saƙon Ubangiji nauyi ne ba ƙarami ba. Wato tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya yi haƙuri na ban mamaki. Cuta da wanda ka san kafiri zai ba wacce bai yi mar ba, bai yi wa wa'anda suka yi imani da shi ba. Gashi Allah ya sa ya ga ƙarshen su a filin tashi alkiyama, wai a can za su musulunta. Sai Allah yana kwantarwa da manzan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ya ce ƙwala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, litasliyatin rasuli, domin kwantar da hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da waɗansu Allah ya sa da yawa aziz sun yadda, Allah ya sa da mu ciki. Wayansu sun bujire, ga su can sun kunyata. Allah kai mana tsari. Allah ce da Mike alaihi salatu wassalam, walau shi'ina, inda mun so, la'ataina kulla nafsin hudaha. La da mun so da kowace ran ma da mun ba ta shiryarta, fa ta tada bil iman, da kowa sai ya imani. In ka yi kira ba mai karyatawa, wa da'a, da kowa ma ya yi da'a, wato menene iktiyaran minha, kuma ita ran da ta yi imanin ba tare da tirsasawa ba, ta zaɓa ta yi imanin. To wannan sai Allah ya bayar. Walakin sai Allah ya ce, sai dai haƙƙal ƙaulu minni, faɗan nan ta riga ta tabbata wacce ta fito daga gari ni. Wannan faɗa kuwa wa huwa ita ce, La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wallahi sai na cika jahannama min aljinnati da aljani kangarare, wannan su da kangararren ɗan adam kafiri, a haɗa su ajma'ina gaba ɗaya. An ce Allah bai yi alkawarin cika aljanna ba, amma ya yi alkawarin cika wuta. Allah ka kare mu. Aka ce wuta duk da in ta ga wanda ya kangare wa Ubangiji take hasala, tana jan ragama za ta je ta auka musu kan a gama hisabi. Mala'iku suna dakatar da ita. To amma aka dinga antaya mata kafiri na mutum da aljani, sai an taɓe ta tab, Ubangiji ya taka irin takawa tasa, toroƙon da kafiran suka yi, sai ta kai wuta tana ce ƙat ƙat ƙat, ta cika kamar za ta dare. Allah ka mana tsari. Ci gaba.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fazuku, da bakin mala'ikun azaba sai a gaya musu, sabila da haka laifinku ne, sai ku ɗanɗani al'azaba, azaba. Amma ga dalilin da yasa kuka shiga waccan azaba, bima nasitum, dangane da abin da kuka manta, liqa a yaumikum hadha, haɗuwarku da Allah na wannan yini na ƙiyama. Duk abin da aka gaya muku kun ƙi yadda, bitarkikumul imana bihi, kuka ƙi yin imani da ranar tashi alƙiyama, inda mutanenmu na wato maguzawan da aka fesa musu sharri a nan wajen arewacin Najeriya, masu jin Hausa sai su ce daga duniya sai Kaduna, wato wai su goge maka ba lahira. To Kaduna ke can suka shiga wuta, sunan wuta Kaduna. A gurin kafiri daga duniya sai wuta, Allah ya mana tsari. A gurin mai imani daga duniya sai aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da su da rahamarka. Saboda haka ku ɗanɗani wato azaba dangane da abin da kuka manta na saduwa ta wannan yini wanda kun ƙi imani da shi. Komai aka muku na wa'azi na tuna Allah, gashi kun ji kun gane kar, inda turanci za su faɗa su ce forget about. In kana musu ya ce kai manta da shi kawai, wai ya manta. Sai Allah ce to inna nasinaku, mu ma mun bar ku cikin azabar baran da za ku fita. Aka ɗauki kalmar da suke cewa ta sun manta, Allah ce mu ma mun mance da ku. Ma'ana an rama maganar da suka faɗa tun da mantuwa ba ta shafa Allah. Yawa menene wadhuqu azabal khuldi, kuma ku ɗanɗana azabar dawwama, kar ma ɗaya a cikin ku ya sa rai wata ran zai fita. Allah kiyaye mu. Kuma ba wai an yi muku abin da yake tsargar ku aka yi ba, bi ma kuntum ta'malun, dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Mutum shi kafiri zuciyarsa gaba ɗaya mugunta. Wallahi ko da wasu sun manta, ni ban manta ba. Tun da kake a duniya ka taɓa ganin mugunta irin ta corona? Mutum ya ce a kulle mutane duk duniya, wai me suka maka? Ya ce haka ya ga dama. Mutane na mutuwa, ya ce su suka jiyo. Wayansu an sa su a ɗakin kullewar ba ruwa, ya ce su mutuma. Kafiran ma wasu 'yan uwansu masu sauƙi-sauƙi suna ce kisan ku suke so su yi, ba gaskiya a ciki, ƙarya ce. In wani bai ji ba wani ya ji.
To ku duba wannan duhu tun ranar da aka sa su a wuta, shine suke cewa Allah wai a mai da su a yi sabuwar duniya. Wai in aka zo sabuwar duniya, mahaifinsu ya nemi auren gyatu masu, aka sake haihuwa su suka girma, suka samu masu wa'azi, suka ce ku tuba, wai to nan za su tuba. Wannan hauka ha'ina. Mutanen da suke wa wato al'ummar ƙasa ta yin marasa imani, to su dai su ma ba su da imanin. Akwai ba mutumin da awa 20 in aka bashi, in ya kulla muku sharri sai ku shekara 50 ba ku farke ba. To sannan wani mutum ya ce wai jefa ma ƙuri'a ɗan guri, idan aka ɗauka aka ba mutum, sai ka duba kwata-kwata duk yawan musulmin Najeriya ya ƙi sa ko ɗaya. Sai aka ce to a bashi gaba da nan. To saboda haka mai cewa ai hakan nan, shi dai ba ruwansa da musulunci, ba ruwansa da ran musulmi, ba ruwansa da lafiyar musulmi, ba ruwansu da noman musulmi. Dan in suka riƙa noman tamu ma sai sun karya. Allah ko ba zai karya ta ba. Ci gaba.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Kun ga wannan addini na Allah, inna dina inda Allahil Islam. To wanda kaga ya yi imani da shi, to mai rabo ne. Allah ka sa da mu cikinsu. Allah ce inna ma yu'minu bi ayatina, iyaka wanda yake imani da ayoyinmu na Alƙur'ani, to allazina su ne waɗanda idza zukiru, idan aka musu wa'azi aka tunatar da su, wu'izu, aka musu wa'azi biha da ayoyin na Allah, sai ta ratsa jinsu da ganinsu da tunaninsu, kankace mene wannan aiki, kharru sujada, sai su faɗi suna masu sujada ga Allah subhanahu wata'ala, wa sabbahu, kuma su tasbihi suna masu cuɗanya tauhidin bihamdi rabbihim, da yaban ubangijinsu Allah tabaraka wa ta'ala. Yaya wannan yake? Kalu, suna ce subhanallahi wa bihamdi, tsarkakar sarauta ta tabbata ga Allah, ya tsarkaka barin a haɗa shi da kowa cikin zatinsa, shi ɗaya ne. Allah ya tsarkaka, shi kaɗai yake aiki, gajiyawa ba ta shafarsa, ba a haɗa shi da kowa cikin aikinsa. Allah ya tsarkaka barin a bauta wa wani tare da shi, shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya. Duk abin da muka samu, komai yawansa komai ƙarancinsa, Allah ne ya bamu. Wa bihamdihi, wannan tasbihin da muke masa tare da yabansa. Wahum, su muminan nan, la yastakbirun, ba sa girman kai. A cikin gurin da an kana tilawa Alƙur'ani bisa ga sharaɗinta ka zo za ka yi sujada, akwai wannan gurin. To kuma sujadan nan ta mayar da martani ga kafirai masu girman kan yi wa Allah sujada. In an karanta sai a yi sujada a rushe tasu. Yawa ta gaddama ta girman kan nan, to mu muna tawali'u ga Allah, muna sujada gare shi. Ci gaba.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Su muminai masu imani masu sujada ga Allah, ta tajafa junubuhum, kwiɓi-kwiɓi nasu yana nesantar gurin kwanciya, su ɗaga shi, anil mazaji, gabarin gurin kwanciya. Allah sarki, wane wane kaji kunya, ana rigima da mata da asuba, tana ce an yi kiran sallah, kana ce ina ruwanta. To managartan bayi kwiɓinsu sai su ɗaga shi daga gunda suke kwance, Saboda tafiya zuwa ga yin sallah, wato su bar gurin kwanciya, wato daga shimfiɗinsu, li salatihim, don su yi sallah tahajjudan, nafila ta tahajjud. Waƙila, sashin masu fasara Alƙur'ani suka ce, wa man salla al-isha'ain, wanda ya sallar isha ɗin nan guda biyu, magariba da isha, wasu bi ya sallar asubahi ma'al jama'a, tare da jama'ar musulmi, faqad irtafa'a jambuhu min al-madja'i. Tabbas ya shiga wannan ambatan da yaba wadda Allah yawa bayi masu nesanta kwiɓinsu daga gurin kwanciyarsu domin yin sallah. Akwai ta tahajjud wanda muka faɗa na nafila, akwai kuma sallar magriba, sallar isha'i, sallar asbahi. Mai imani sama-sama baya iya yin su a jama'a, don wani sai rana ta ɗaga ya tashi ya ɗan wanwanke idansa, ko kuma ce alwala, to ya yi alwala sannan ya zo ya yi ta bayan asbahin ta wuce, ya sami shiga nan. To da Allah wanda yake a biyewa shaiɗan, don an ce kulli kulli yake wa mutum a kwanci har gida wajen uku ne ko bakwai. Idan ya kulle, in mutum ya taya yana yunkuri ya ji kiran sallah zai taya, sai ya ce alaika lailun tawil, ya ce ikwanciyarka da sauran dare. Yawwa, shaidan ke can ya ce ai da sauran dare, ai zakaru ba su yi cara ba, kaza kaza kaza. Iyali na ce ya tashi ya shiga zirin masallata, yana ce ina ruwanta. Wani ma ya ce kabarinta daban nasa daban. Wauta, Allah ya tsare mu. Wala ta'lamu nafsun.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ka ba mu aljanna ka tafi da su da rahamarka. Jama'a mu saki jiki, duk abin da za mu yi mu yi tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, mu tsayar da salloli biyar cikin dare da yini, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i. Kar mu yi wasa, mu yi ta kuma da ilimi. Allah yana tara mana farin ciki ba mai yankewa ba, wanda da ya sujada ga Ubangiji, Allah ya tara mana alherai da shiga gidan da babu bakin ciki, gidan aljanna. Wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya laha menene lahum, rai bata san abin da Allah ya riga ya shirya shi ya ɓoye lahum dan amfanin musulmi masu sallah, min qurrata ayunin, na daga farin ido, inda Hausa ce farin ciki, wato farin ciki na ga ɗan aljanna. Allah ka bamu. To gida ne malam, idan Allah ya shigar da mu kwata-kwata ba abokin gaba a gida. Duk wanda muka haɗu da shi yana son mu, muna son sa. Sa'ilin nan ga tsaba ƙarfi da dace, komai na mutum daidai wa daida. Ba irin duniya da wani abin da yake mai zaƙi mara lafiya sosai kasa sai ce yana ɗaci. To halittar ɗan aljanna garau, ga duk abin da rai yake so na daɗi Allah zai bamu. Allah ka bamu da rahamarka. Sannan an tattara daɗi ɗin nan ta duk inda kake tuna daɗi, to akwai daɗin da yake na aljanna bayan an ƙura wanda kowa ya san irinsa a duniya, to akwai wanda yake ba mu taɓa jin labarinsa ba, ba mu taɓa ganinsa ba, ba mu taɓa tsaye da zuciyarmu mun saƙa mun tuno shi ba ma. Da yana nan Allah ya aje. Jama'a ya kuka ga farin ciki, Allah ka ba mu. Sannan daɗin na yanzu ya fi na ɗazu, nan an jima ya fi na yanzu, kuma haka har abada. Allah ka ba mu aljanna ka tafi da su da rahamarka. Wannan abu kuma kar wani ya ce Zai zauna ne kawai yana buri ba aiki. Wato mu daure mai aiki, duk aikin da muka tabuka Allah zai karɓa, zai ba mu lada. Daga wannan farin ciki da Allah ya sanar da mu a faɗa an ɓoye, za a ba ɗan aljanna, muke ta ƙwallafa rai, Allah ka sa da mu ciki. To ha akwai aikin tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, kyan hali, gaskiya, riƙon amana, cin halaliya, tarbiyyar 'ya'ya, zama da mata da adalci da gaskiya, da daraja na gaba na malumanmu da iyayenmu da surukanmu da sauran wanda duk Allah ya bashi wata daraja wato sama da mu. In an yi wayannan ayyuka to za a samu aljanna, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako dangane da abin da 'yan aljanna suka kasance lokacin zamansu na duniya suna aikatawa. Allahumma ij'alna minhum. Ci gaba.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Ubangiji ya ce afaman kana mu'minan, shin wanda ya kasance lokacin zamansa na duniya ya zamanto yana mai imani bil kitabi wal amali bihi, ya imani da alqur'ani, yana aiki da alqur'anin, to kai ka auna shi kaman kana fasiqa, kaman wanda ya kasance mara da'a, kafiri fasiki, kharijan an ta'ati wal amal. Duk abin da aka ce na da'a, to ka san mara imani baya da da'a, ba zai iya ba. Sannan kuma buri ne, baya son aiki, to shine fasiki. Bima an unzila ilaihi, abin duk da aka sauka zuwa gare shi ba zai da'a ba, ba zai aiki da shi ba. Min al'amali bima unzila ilaihi min alkitabi, sai ya bar abin da aka sauka zuwa gare shi na daga littafin Allah. To a auna mai imani, a auna wancan mara da'a. To ko ka ba da amsa ko ka ba da amsa, wanda baya faɗa tashi Allah ya ce la yastawun, ba za su yi daidai ba. Yawwa, kar ma ka ce za ka yi tunani ku auna ko sa yi ko ba sa yi. Idan yan kirislam da momini da kafiri daban-daban ne, ba sa daidai. Kafirai ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa wankan janaba, ba su da amana. Wanda dai zai aiki da alkur'ani ba zai yi shirka ba. Sai mu kaɗaita Allah da ibada cikin zuciyoyinmu da bakunanmu da gabanmu, mu zauna da kowa lafiya, ba cuta ba cutarwa. Don wani ya zo ya ce wai ya shiga NGO zai aiki ana ba shi kuɗi, ya zo ya bi mutane yana cewa da mumini da kafiri ɗaya ne, kirislam. To halakakke ne. Allah ya nuna da mumini da fasiki la yastawun, ba za su yi daidai ba. Wanda ya ce za su yi daidai da Allah yake faɗa, saboda haka yana cikin la'antattu. Allah tsare mu. Ci gaba.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
To aikin mai imani da sakamakonsa wato Allah ya bayyana. Amma ladina amanu, amma wayanda suka yi imani, imani irin na musulunci tare da aiki, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, in ji Allah, falahum jannatul ma'awa, suna da gidajen aljanna wacce ke ta zama ha abada, ita ce masauki. Allah ka sa aljanna ce masaukinmu. Yawa, abinda ake tattalawa bako na garar baki, to sai aka ce mai saukarwar Allah ne, mai kowa mai komai. To bi ma kanu ya amalu, nan ma aikin ne dangane da abin da su mummune suka kasance suna aikatawa lokacin zaman duniya. Allahumma ja'alna minhum. Ci gaba.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
To jama'a, kun ga a aya da ta gabata Allah ya bayyana mana masaukin masu imani, amma alladhina amanu wa amilu salihati walahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malun. Wa amma alladhina fasaqu, amma wayanda suka zamanto sun ƙi da'a bil kufri da kafirci, wata kazibi da ƙaryatawa bil kitaba da alqur'ani, su ce ba su yadda ba, to su kuma fa ma'awahumun nar, makomar su wuta. Jama'a, da aljanna da wuta ai daban-daban. Kana ji ko ɗan kirislam da kai da yaranka, kullama aradu an yakhruju minha, ita wuta ba a daurewa, amma ba su da yadda za su yi su fita. Kullama aradu, duk lokacin da suka yi nufin an yakhruju minha, su fita daga wutar, masifa ta kai masifa, Allah ya mana tsari. Sun yunkura fitowa, u'idu fiha, sai a mayar da su cikin ta. Ba magana fita, sun karkansu da kansu a duniya, kuma an mayar da su watakila wato sabuwar ƙunar ta fi ta ɗazu. Allah ya mana tsari. Sannan mala'ikun azaba, waƙila lahum, sai a ce da su ‘yan wuta, zuƙu azaban nari, ku ɗanɗana azabar wuta, alladhi kuntum biha tukadhibun, bihi tukadhibun. Wannan wato wutar da ake ce mushriki za a sa shi a wuta a lahira, mai cin dukiyar mutane da barna za a sa shi a wuta a lahira, mai cin dukiyar marayu za a sa shi a wuta a lahira, mai cin ya wa 'yan fanco za a sa shi dukiya za a sa shi a wuta a lahira. Sai su ce wai forget about, rabu da su, manta ba ku yadda ba. To yanzu da jikinsu ya gaya musu ma ba su yadda ba, dole sun yadda. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Kuma shi kafiri tun daga duniya a bala'in fa yake. Wasu ba saboda tsaban laifi da rashin da'a, wallahi sun sha tafi cikinsu, ba sa iya bacci sai da ƙwaya. Sai su ce a nemo likitoci, wace ƙwaya ce sai an sha ai bacci. To kaga bacci sai da ƙwaya ai ta ɓaci. To a duniya ma akwai azabar kan aje ta lahira. Allah ya ce wala nuziqannahum min al'azabil adna, wallahi za mu ɗanɗana musu su kafirai masu ƙaryata Allah, min al'azabil adna, daga azabin duniya kenan, azabar gidan duniya. Idan suka jangwalo rigima aka yi shaya daga da mai imani da su, sai Allah ya ba da gudunmuwar mala'iku ya ɗora musuluncin a kansu bil qatali, da kisa, wal asri, da kamewa su zama fursunonin yaƙi, wal menene, wal jadabi, kuma a sa musu wato fari, su ta ɗaga ido zuwa sama ba ruwa, sinin na shekara, wal amrad, a kuma dinga jefa musu ciwo, wal fitan, da fitunu. Tuga mutumin da kaga ina lami lafiya ma ya ce a tare a shirya ƙarya a ce ciwo ya kama shi. To kaga wannan tun kan ciwon ma ya zo ya yi burinsa, ai azabar duniya ce. A na ƙaryar ma guda nawa ne ya mutu a cikinsu? Da ƙarƙashin gado wani ya shiga ba zai fito ba. Ran da suka wa 'yan uwansu ƙarya suka ce duniya za ta tashi ran da duniya ta kai shekara ta 2000, wato bayan haihuwa Annabi Isa, bisa gariya sashinsu. Malam, da suka shirya wannan yaudara, to shekarar da ta kama, in ka ga yadda Turawa Suka dinga ɗiban 'yan akwatunansu da 'yan kamfai da ɗamammiyar riga, sai a jefa akwati a ruwa, sai su yi ƙwalluwa su faɗa, wai duniya ta tashi 2000. Ko ba su yi ba? A ɓoye ko an sani, daɗi ko azaba, azabar adina, azabar duniya kan aje ta lahira. Allah ce za a ɗanɗana musu. Sa'ilan nan sun yi, sun yi, sun yi su hana musulunci ci gaba. Sanda Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Maka, suna ganin ai wato da manzo da sahabbansa ba su da yawa a ganin idansu. Aka zo aka kara da Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai guda 300, wato da lamanta adadin yankan, aka buga, aka buga da su, su kuma duniyarsu gaba ɗaya an ɗebo zabiyoyi masu wa dodanni waƙa, mahaukata masu shan giya da hauka, aka zo aka buga su. Musulmin ba makami mai yawa a ganin mutanen, amma Allah ya sa aka yi waje-waje da su. Da menene? Mazo sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi rinjaye, sahabai sun yi musulunci da gaske, Allah ya ba su rinjaye. Idan ka ga musulmi a hannu ya bar koyarwar musulunci, to sai ya kuka da kansa. Musulunci yana nan a inda yake, ran da aka bi shi da kyau sai an yi nasara. Allah ka ƙara mana imani, ka rinja da mu akan kafirai da fasikai da munafukai. Wanda dai yake ƙulla munafincin sayar da mu, Allah ka rushe shi, Allah ka ba shi kunya, Allah ka ɗaure su da jijiyar jikinsu. Ubangiji a gaba ya ce, dunal azabil akbari, za musu azaba tun daga duniya, ciki akwai fari, koma bayan azabar da tafi girma ita ce ta lahira. A duniyan ma ba su share ba. Ka je ka ga yadda suke ransu ya ɓaci, sai mutum ya sa bindiga ya mata ɗuri, sai ya sa a baki sai ya harba, wai ransa ya ɓaci, wai duniya ta dame shi. Yawwa, ko ya sha guba ya ta bayan gida ya mutu. An taɓa wata gobara a kasuwar Jos, wani irin mutanen can na can su diyayi, ya je wajen hawan kibo, ya hau wata bishiya, ya yi zarge, ya kwaba a wuyansa, sai ya sake reshe ya ziraro ta shaƙe shi, ya feshe gurin da bayan gida irin na abincin da suke ci. Kasa an ga mugun gani. To da aka zo aka gama, aka neme shi aka rasa, da aka je aka ɗau gawarsa, sai aka tara ya rubuta yar takarda ya aje, wai shi tun da gobara ta cinye masa kaya shi ma ya mutu. To kaga azabal adina ce. Do wanda yake da rabo ya musulunta dan kada wannan irin aƙidar ta kama shi. To kaga inda ya yi kuma ai da ya je lahirar, to haka zai ta shaƙe kansa ɗin abadal abidina, har wato abada yana shiga cikin wannan azaba kuma a wuta. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mai imani ya ce waye duniya ta dame shi bari ya karkansa. A musulunci ba wannan. Amma ka duba wanda yake harbai kansa a Amerika a yini ɗaya mutum nawa, da kansu suke faɗa. Allah ka ba mu kariya da tsaro, Allah ka ƙara mana imani, ka tabbatar da mu akan hanya addinin ka madaidaiciya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب